Alkaulaki sashe gun Allah.
J'aimerais bien parler en hausa, mais je ne peux pas parce que je ne suis pas bien exprimé en hausa. Je vais faire malgré en français. Donc, je commence par remercier l'ensemble de ceux qui se sont investis en vue de pouvoir tenir cette angle, je ne sais pas comment l'appeler, mais au nom de notre prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Et nous prions Allah qu'il nous fasse parmi ceux qui vont bénéficier de sa miséricorde au nom de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tout d'abord, je commence aussi par féliciter vraiment cette première édition. Nous nous réjouissons vraiment que notre école plutôt soit la cible de cette première édition. Nous nous réjouissons vraiment. Et nous remercions aussi nos supérieurs d'avoir vraiment accepté de nous montrer une ouverture envers ce que nous avons organisé. Merci beaucoup. Je profite de cette occasion pour un peu parler du rôle, un peu je dis, du rôle de ce genre de choses. Parce que, en tant que musulman, ce qui nous conduit à cette mode de vie qu'on est en train de voir, je m'explique précisément, cette année, il est apparu une pratique de perversion, de perdition, qui est cette affaire des Miss, de sélection des Miss par région, s'il vous plaît. C'est parce que nous négligeons les pratiques de notre cher bien-aimé Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Et ça, où est-ce qu'on peut apprendre comment il a vécu, comment était la vie de sa famille? C'est à ce genre d'assises qui est, comment dirais-je, le mouloud au nom du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Du coup, on tend à perdre vraiment nos valeurs religieuses, non seulement religieuses, mais aussi nos valeurs traditionnelles qu'on a connues. Mais les gens se négligent du coup, disant que la tradition ne fait pas partie de l'islam, ou bien que le mouloud, je ne sais pas comment continuer. Mais vraiment, je sais que si nous voulons bien vivre, comme j'ai toujours l'habitude de le dire, la réforme du Niger ne peut réussir qu'à travers l'islam. Ça ne peut pas réussir qu'à travers l'islam. Et comment à travers l'islam? En adoptant les bonnes pratiques, les bonnes habitudes de notre cher bien-aimé Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Merci beaucoup, chers camarades. S'il vous plaît, je demande à tous les étudiants, à tous les étudiants ici présents, de nous accompagner dans cette lutte pour vraiment voir l'effondrement de cette pratique de perversion, de perdition qui est cette affaire des Miss. Parce que d'ici peu, vraiment, c'est la jeune génération, le peu d'espoir qu'on a sur cette génération, ces gens-là vont essayer de l'effondrer. Donc, nous prions Dieu qu'il nous accompagne afin que leur projet soit effondré au nom du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Merci beaucoup.
إلا الله، يا الله، يا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، النبي.
لا إله إلا الله، يا الله، يا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
لا إله إلا الله، يا الله، يا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، النبي.
لا إله إلا الله، يا الله، يا الله. لا إله إلا الله، محمد رسول الله، النبي.
أبى القلب إلا أن يكون متيما، حليف غرام بالنبي مهيما، النبي.
لا إله إلا الله، يا الله، يا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، النبي.
أبيت بليلة بصار مرشدا، لذكر الذي قد طاب بدءا ومختما، النبي.
لا إله إلا الله، يا الله، يا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، النبي.
أسجل فيه الورقنين وزيراتي هي وجبني كالمزا بمغرم النبي.
لا إله إلا الله يا الله يا الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله نبي. ولازم دور اللفظ في ذكر وصفه وأسم بوصف البدر دور منظم النبي.
لا إله إلا الله يا الله يا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله
نبي. محمد مفتاح الفتوحات سيدي وخاتم سلك الرسل خاتم مقدم النبي.
لا إله إلا الله يا الله يا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله
نبي. به زينة الحضارة تواد وأعظما رسول من المولى وآدم لم يكن
لا إله إلا الله يا الله يا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله نبي.
به نال كل الأنبياء منالهم به زينة الحضارات وأعظم النبي.
لا إله إلا الله يا الله يا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله
نبي. رسول من المولى وآدم لم يكن
ويبقى رسولا دائما
ومعظم النبي.
لا إله إلا الله يا الله يا الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله نبي. فنسأته كنزي كل الحق وله لزكاتنا قاسما ومقسما النبي.
لا إله إلا الله يا الله يا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله النبي.
بركم بدانا والمرام يلمع فابن امرأ إذ يلمع البرق يدمع النبي.
لا إله إلا الله يا الله يا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله النبي.
لما تبوان ويك إنت سبابة ورقرق دمعي ساعة هل ترجع النبي.
لا إله إلا الله يا الله يا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله النبي.
سقى الله أرضا بالمدينة إنها ما ترها به حر يلقى النبي.
لا إله إلا الله يا الله يا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله النبي.
ديار حبيب الله وهو أمينه ديار بها تلك المرام والماء ونبي.
لا إله إلا الله يا الله يا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله النبي.
ديار لأهل الهل والك وإلقاة ديار لمن في الحلق يودي ويمنع النبي.
لا إله إلا الله يا الله يا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله النبي.
محمد محمود محمد آمين محمد مختار الحبيب المقدم.
النبي. لا إله إلا الله يا الله يا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله النبي.
محمد لها آجب وهو مصطفى بشير نذير ديغم علي
النبي. لا إله إلا الله يا الله يا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله النبي.
لا إله إلا الله يا الله يا الله.
لا إله
نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين، وعنا معهم يا أرحم الراحمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. إخوة الإيمان الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام على طه الأمين جليسي، سلام على البدر المنير أنيسي، سلام على هذا النبي الرئيسي في وقت قيامي مثل وقت جلوسي، سلام على المهدي بكل نحوسي، سلام على الجائي بكل نفيس، سلام على المغلي بكل فروس، سلام على المفدي بهاء نفوسي، سلام على الغازي بكل خميس، سلام على المفدى بكل نفوس، سلام على تاج لكل عروس، سلام على الشافي فقط بمسيس، سلام على تربي وأرض غروسي، سلام على غرسي وبير أنيسي، سلام على الدار بدون دروس، سلام على المعطي بدون مقيس، عليه صلاة الله ثم سلامه، وآل وصحب هم رؤوس رؤوس.
صلى الله عليه وسلم.
Yan uwa, amma ba'd, zan ƙara jaddada sallama a gare mu. Saboda ita sallama wacce Ubangijinmu tabaraka wa ta'ala ya shar'anta, manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kuma sunnanta mana, addu'a ce ta neman salama da aminci da rahma da jin kai. Musulmi, mumini, kai duk ɗan adam mai hankali bayya cewa ya gaji da neman zaman lafiya da kwanciyar hankali. Don haka ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam ke umurtar mu da cewa afshu salama bainakum, ku riƙa yaɗa sallama tsakankaninku. Don haka zan sake maimaitawa marratan saniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa mu ce alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, tuna lokacin da Ubangijinku ya sanarwa cewa hakika idan na muku alkhairi kuka gode zan daɗa muku. Jama'a, akwai mutumin da bai ya son Allah ya ƙara masa alkhairi? Akwai mutumin da bai ya son Allah ya daɗa masa ni'ima? Akwai mutumin da rahma ta ishe shi bai ya son ƙari? To idan muna son wannan duka, mu riƙa godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, wa sayajzillahu shakirin. Sannu Allah maɗaukin sarki zai sakan yawa masu godiya. Jama'a, mu zamanto masu godiya in muna son alkhairanmu kada su yanke. Allah tabaraka wa ta'ala na cewa i'malu ala Dawuda shukra wa qalilun min ibadiyash shakur. Ya ku ahalin Annabi Dawuda, ku riƙa yin aiki don godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala, domin ‘yan kaɗan ne ƙwarai daga bayina masu gode mu. Mu yi ƙoƙari mu shiga cikin ‘yan kaɗan na masu godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Ko da yaushe bawa ya samu kansa daga cikin masu godiya, to tabbat ya dace da turban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, mu al'ummansa ana kiran mu alhammaduna, masu yawan godewa Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa wato mafi girman ibada da Allah tabaraka wa ta'ala ya wajabta mana ita ce sallah, ba za ta taɓa inganta ba sai an karanta Fatiha, saboda godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da take cikin suratul Fatiha. Shi yasa ma ita suran nan ana kiranta da suratul Hamdi, sura ta godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, duk sallar da aka yi amma kuma ba karanta Fatiha a cikin ta ba, ya ce fa hiya khidajun, hiya khidajun, hiya khidajun. Ai wato sallan nan bari ce, bari ce, bari ce. Yace ghairu tamam, ba cikakka ba ce. Don haka mu gode wa Allah tabaraka wa ta'ala wanda da falalarsa da rahmarsa da ganin damansa da karamcinsa da isarsa da zaɓin da ya mana, Ya tara mu a wannan farfajiya ta wannan makaranta mai albarka, cikin wannan wata mai albarka, a wannan yammaci mai albarka, tare da waɗannan fuskoki masu albarka, inda baki ɗayanmu muka taru saboda soyayyarmu da ƙaunar shugaban masu albarka, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ai rahma ne ga Allah, ga al'umma baki ɗaya. Allah tabaraka ta'ala shi ya faɗi haka: wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba ya Rasulullahi face kai jin kai ne ga dukkan talikai baki ɗaya. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama yana tahaddusi da rahmar Allah tabaraka wa ta'ala, yana cewa innama ana rahmatun muhdatun. Ni din wannan Muhammad Rasulullah da kuke gani, ni rahma ce ta Allah tabaraka ta'ala da yayi kyauta da ni zuwa ga duniya baki ɗaya. Dan haka duk wanda ya samu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya samu dukkan alkhairi baki ɗaya. Duk wanda ya rasa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, duk abin da ya samu a cikin duniya, mulki ne, dukiya ne, ilimi ne, jama'a ce, ƙarfi ne, kyawu ne, koma mai mallaka, wannan bai mallaki komai ba. Misalinsa kamar misalin mutum ne da ya tara kumfa na wato sabili da yawa, sai yake ganin shi baga guda, yana zaton abin zai tabbata haka zai dawwama. Nan da minti 30 idan ya je dawo zai iske babu komai. Yan uwa, kafin mu zo da kuma tun da muka zo, alhamdulillah, yabo ya tabbata ga Allah tabaraka ta'ala, mun zo mun iske bayin Allah suna ta zikirin Allah tabaraka ta'ala. Saboda tsananin zikiri wasu ma hajjaza baiwa suke, za ga kamar mutum ya zautu, kamar mutum yana neman fita daga hankalinsa. Daidai ne, idan dai mutum yana shan zuma yana yin santi, ko in yana shuraren waƙa yana yin rawa yana rangaji, ko yana sauraron wata hira mai daɗi, wato har wani limshe ido yake, ai babu abin da ya kai sunan Allah tabaraka ta'ala daɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa laysa bi habibin man lam yahtazza bi dhikri al-habib. Ba masoyin gaske ba ne wanda bai yi rangaji ba dan ambaton masoyinsa. Idan ana ambaton Allah, in baka ji zuciyarka tana rangaji ba, jikinka yana raudawa ba, zikirin nan bai shige ka ba, zuciyarka ba ta fahimci abin da ake nufi ba. Allah fa rabbul alamin ake ambato, Ubangiji na, Ubangijinka, ubangijinsu, Ubangijinmu, ubangijin kowa, wanda shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya, ba shi da waziri, ba shi da wakili. Sai dai ta fuskar majazi in mun ce wakili, ya izini mu ce manzo Allah sallallahu alaihi wakilin Allah ne ko khalifarsa ne, amma ba bisa ma'anar da aka san khalifanci ko wakilci ba. In an ce wani ya wakilci wani, wani nan da aka wakilta bayyana ne, ko wani shine khalifan wani, to wanda aka khalifanta nan yayi bulaguro ko ya mutu. Amma Allah tabaraka ta'ala ad-da'imul baqi ne, madawwami ne, wanjanjen sarki wanda bai ya karewa, bai ya gusawa, bai ya bulaguro, bai ya tafiya, bai komowa, amma kuma ya riki manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama khalifarsa. Wannan magana ga mutane da yawa wanda ba su fahimci muradi ba, ta kan yin yauni kunnuwansu su ce ya ake cewa annabi halifar Allah, amma sun manta Allah maɗaukin sarki na cewa ya Dawuda inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bima bil haqqi wa la tattabi al hawa fa yudillaka an sabilillah. Ya kai Dawud, mu ne muka sanya ka khalifa, mamayi na Allah tabaraka ta'ala a bayan ƙasa. Allah ya ce ka riƙa yin hukunci tsakankanin mutane bil haqqi, da gaskiya. To idan Annabi Dawud ya zama khalifar Allah, Annabi Adam alayhi salatu wasalam, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah ya ce wa mala'iku, wa qala rabbuka inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah ya ce na lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah ya ce zan sanya mamayi a bayan ƙasa, zan sanya khalifa, wakili na a doron ƙasa. Idan Annabi Adam ya zama khalifar Allah, Annabi Dawud ya zama khalifan Allah, dukkan annabawa gaba ɗaya khalifofin Allah ne, to ai shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shine shugaban su baki ɗaya, shine babban khalifa wanda dukkan su gaba ɗaya sun zo ne dan su bauta Allah, kuma su faɗi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma su shara masa fage kafin ya zo, kuma su sanar da al'ummominsu cewa shugabansu yana nan tafe ko da yaushe idan ya zo, lalle idan ya iske su suna raye Za su dawo su shiga ƙarƙashinsa, su zama wato sahabbansa da su da mabiyansu gaba ɗaya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai zama jagora. Wannan shine alƙawari da Allah madaukakin sarki ya ɗauka a gare su. Mun karanta suratu Ali Imran, wa iz akhadna mithaqan nabiyyina lama ataytukum min kitab. A wata riwaya kenan, a ɗaya riwaya kuma lama atainakum min kitab. Kowace ta inganta. Don inda Allah madaukakin sarki ke ɗaukar alƙawari da ainihin annabawansa da manzanni cewa dukkan su gaba ɗaya su yi ikirari, su zo su yi tauƙi'i akan cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shine fiyayyen su, shine zaɓaɓɓen su a wajen Allah, kuma shine wanda idan ya zo ya iske su suna raye za su bi shi gaba ɗaya. Dukkan annaba gaba ɗaya ba wanda aka naɗawa rawanin annabta face sai da ya yi ikirari da haka sannan aka ba shi. Yan uwana, ce kafin in zo da kuma bayan na zo, ba abin da na ga yana gudana sai zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Zikiri alkhairi, kamar da Sayyidina Al-Hasan al-Basri ya ce zikrullahi khairun la shakka fihi yazhabu bid-dhanbi wa la dhanba fihi. Yace ambaton Allah alkhairi ne, babu hukunta a cikin wannan. Shi zikiri ruwan wanke dauɗa ne, yakan tafiyar da zunubi ne, kuma babu zunubi a cikinsa, ba ɗaukan zunubi a cikin zikiri. A cikin zikiri babu riya, ba ujubu, ba sum'a, sallamawa ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk sauran ibada da ka sani, riya na iya shiga cikin, riya ta shiga ta ɓaci. Allah na cewa ana agna shuraka min ash-sharik, idza amila abdi amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirka ko kuma sharika. Allah bai son riya, bai son a haɗa masa abokin tarayya domin ba shi da shi. Akwai Sayyidina Abdullahi ibn Bishr radiyallahu anhu, sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya rawaita ya ce wata ran suna zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai wani mutum ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama: "Yan uwa, ma'aikin Allah fa ya ce abkhalun nasi man zukirtu indahu wa lam yusalli alayya." Mafi rawar mutane shi wanda za a ambace ni a gunsa ya gaza min salati. Mun taru saboda san annabi da girmansa. Idan muka je an ambaci sunansa, mu girmama shi sallallahu alaihi wa sallam, mu jaddada salati a gare shi. Kamar yadda ɗan uwana Malam Hassan ya kaddamar ɗazu, aya ta cikin Alƙur'ani wanda ba ta kankaruwa: inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah da mala'ikunsa suna yin salati burbushin annabi. Baka san da suka fara ba, kuma baka san shekara miliyar nawa aka yi ana yi kafin lokacin da aka ba mu labari ba, kuma Allah maɗaukin sarki bai sanar da kowa cewa lokaci kaza zan daina ba. Don haka idan wannan yana nune akan cewa Allah yana son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai Allah maɗaukin sarki bayan ya ba mu labari sai ya gayyace ka idan kana daga cikin masu imani. Allah ba dukkan musulmi ya gayyata ba, ba dukkan mutane ya gayyata ba, domin cikin Alƙur'ani muna ji inda Allah ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa. Yana kiran mutane sallah haka ya ce mutane. Ko wani lokaci Ubangiji yana kiran musulmi, amma sha'ani na salatin annabi mu'minai Allah ya kira. Ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi. Ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, Allah ya ce ku yi salati burbushin annabi. Ku riƙa yi ba iyaka, sallimu taslima.
Gaishe ka ya cika kar alƙibla alƙaulaki sashe gun.